Tambaya ta biyu wata ce take cewa an ce iddar mai ciki shine sai ta haihu. To ita tana da ciki sai ta ga za ta daɗe wurin idda, kawai sai ta zidda cikin sai ta yi aurenta. Mai hukuncinta? Daga sar ta zidda ciki shikenan idda ta ƙare. Yanzu sai mu cira ta daga laifin yin wannan aure, tunda idda ta ƙare ta halatta makanta hanyar dole. To yanzu shikenan an ji ta halatta. To yanzu sai mu ce ga laifin zidda ciki, sai a je ga laifin zidda ciki. To zidda ciki yana da abun nan guda biyu, yana da hanya guda biyu. Hanyar farko shine da ta zidda ciki a lokacin ba a busa mai rai ba, ya sha bamban da ta zidda ciki lokacin da an busa mai rai. Tunda manzo Allah sallallahu cewa yayi inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithlu dhalik thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik thumma yursalu ilayhi malakun fayunfakhu fihi ar-ruh. 40 uku 120. Wata nawa za a fidda cikin 120? Wata 4 ko? To in cikin ya kai wata 4 to ta kashe rai. Yanzu zunubin ta shine kashe rai, zunubin kashe rai za a yi mata. In bai kai wata 4 ba to laifinta shine alkali zai diba sai ya mata ta'aziri, sai a yi mata bulali ko a ɗaure ta gidan yari ko a yi mata kaza, duk dai abin da ya kamata a yi mata a iya a yi mata domin kada ta kuma zubar da ciki a cikin irin wannan. Tunda koda mijin ta zubar ma da cikin, idan ya je ya kai kotu yaya za a yi da shi? Ita babu yadda za a ce sai ta maido shi, tunda ta riga ta zubar da shi, ya riga ya wuce, ya riga ya ƙare. Ina fata an fahimci wannan.